بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, masu bibiyan mu a daidai wannan shiri, shirinmu na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani mai girma kama anzalahu rabbuna subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai bibiyan wannan shiri yana tare da mu ko da yaushe, yau in Allah ya yarda za mu yi darasi na 98. Kuma idan ana tare da mu a wannan darasi na 98, muna ta magana ne akan abin da ya shafi watan almaddu sila. Mun yi bayanai da yawa akan abin da ya shafi maddu sila. Mun gama da maddu sila sugura, sannan mun zo mun yi magana akan maddu sila kubra, sannan mun yi magana akan kasru silati sugura, sannan mun fara magana akan wasu dalilai da suke shiga kan ha'ud damir da yake sawa ba a mata madda. Mun yi na ɗaya, mun yi na biyu, mun yi na uku, muka tsaya akan na huɗu. A na hudun nan shine an ta'atiya ha'ud damir mutaharrika, wata a samu ha'ud damir ta zama tana da wasali kuma mutaharrika ba'ada mutaharrikin wa qabla sakin, ya zama bayan mutaharrika amma kafin abin da ke ita kuma ya zama ɗaurarre ne. Muka ba da misali da wannan, mu ce wannan wa sharauhu bi samanin bakhs baksin darahima. Wa sharauhu rauhu, idan wa sharauhu wa hadhihi hiya ha'ud damir. Wannan ita ce ha'ud damir. Kafin ha'ud damir harfun sakin gashi nan ɗaurarre, bayan ha'ud damir mun samu harfun mutaharrik. To wannan tana daga cikin ha'un ɗin da ba a mata ja, ba a mata ja, sai dai mutum ya ce wa sharauhu bi thamanin bakhs, ba zai ce wa sharauhu bi thamanin bakhsin ba, wa sharauhu bi thamanin bakhsin. To dalili akwai wanda irinsu ɗaya da wannan shine yadda Allah maɗaukacin sarki ya ce wa yakhlud ga wannan wa yakhludu fihi muhana. Yanzu da wannan da wannan duka ida su ɗaya ce, domin me? Wannan harafin da yake wannan ha'ud damir ga ta nan tana da wasali, wasalin ba mu da damuwa da shi in akwai fataha ne, in kasara ne, in dhamma ne, ko mu ɗauka in dhamma ne ko kasara. Yanzu mun sami ga ha'ud damir nan tana da wasali, a nan ma mun samu ha'ud damir tana da wasali. Kafin ha'ud damir harafi ne ɗaurarre, mun samu washarau gashi nan a ɗaure, nan ma mun samu fi gashi nan a ɗaure. Bayan ha'ud damir wannan ba'un mai wasali ne gashi nan mun same shi da wasali. Sannan bayan ha'ud damir wannan ha'un ga tamimun ita ma da wasali mu. Kenan da yanda za a karanta wannan haka za a karanta wannan. Wa sharauhu bi thamanin baksin darahima wa yakhludu fihi muhana, da haka za a karanta. Amma a nan sai mu ce khalafa Hafsun aslahu wa tabi'a Ibnu Kathir. Abinda za mu faɗa sai mu ce Hafsu ya saba asalinsa, domin tunda Hafsu ya karanta nan da duk wajen da suka yi kama da shi Ba da ja ba, to da ya kamata sai ya karanta nan ma haka. To khalafa Hafsun aslahu wa tabi'a Ibnu Kasir. Kenan Hafsu ya saba da asalin yanda yake karanta, anan ya bi Ibnu Kasir. To sai mutum ya gane wannan kenan, dan zai karanta wa yakhludu fihi muhana, wa yakhludu fihi muhana, zai karanta shi da ya'ul maddiya ko mu ce ya'ul makluba, wa yakhludu fihi muhana, haka zai karanta, ba zai karanta wa yakhludu fihi muhana. Ala yaqra misl hadha. Allah ya samu gane wannan. Tayyib. To yanzu abin da nake so mu gane anan shine su ne ha'atul asliya, ha'atul asliya fil fi'li wal ismi allati la tumaddu. Abinda muke so mu gane wannan ha'atul asliya fil fi'li wal ismi allati la tumaddu. Akwai kuma ha'un na asali a cikin aiki ko a cikin suna wanda su kuma su ma ba a jan su kwata-kwata. Su ma dole mu yi inaya sosai mu ba da kula a kansu. Wa'annan ha'at na al'asliya amma suna nan a cikin fi'ili ko ismi, amma ba a jan su kwata-kwata su ma. Za mu ba da misali gashi nan, mu ce ƙalu ya Shu'aibu ma nafqahu. Ga wannan ha, muna magana akan wannan ha'un. Qalu ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqul. Qalu ya Shu'aibu ma nafqahu kathira, ma nafqahu. Wannan ha'u ce ta asliya, daman tana faruwa fil fili aw fil ismi, amma la tumaddu. Kenan qalu ya Shu'aibu ma nafqahu kaseeran, ba za mu yi madda ba, ba za mu ce qalu ya Shu'aibu ma nafqahu kaseeran mimma taqul, wala naqulu hakaza, la naqulu ya Shu'aibu ma nafqahu kaseeran. To ganin lokacin ma ya riga yayi, in Allah yadda za mu zo a darasinmu na gaba za mu karisa wannan ko mu ci gaba da yardar Allah. Wa sallallahu wa baraka ala hadha nabiyil karim.